Hanifan musliman, wanda ya kaucewa ƙarya kuma ya zama musulmi, wa ma kana minal mushrikin, bai kasance daga cikin masu yi wa Allah tarayya ba. Inda yamma ne sai ya ce: amsaina ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Wannan addu'a ta gaba ya zo a hadisi, wanda ya karanta wannan ƙafa 100 da safe ya kuma karanta ƙafa 100 da yamma, a wannan rana ba wanda zai zo ranar alkiyama da wani aiki wanda ya fi nasa yawa, face sai wanda ya aikata irin abin da ya faɗa ko kuma ya ƙara da wani aikin alheri. Sai ya ce:
سبحان الله وبحمده.
Zai ta maimaita wannan subhanallahi wa bihamdihi har sau 100, subhanallahi wa bihamdihi, ya ta maimaitawa har sai ya yi sau 100. Yabo ya tabbata ga Allah, ya ta maimaita haka har sau 100 da safe, har sau 100 da yamma. Zai samu lada ranar alkiyama fiye da kowa sai wanda shi ya irin wannan ko ya ƙara da wasu ayyukan alheri da suka fi nasa. Sannan ya karanta wannan ƙafa 10, ko ita ma ya faɗe ta ƙafa 100, sai ya ce:
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Idan mutum ba shi da lokaci isasshe, sai ya karanta ta ƙafa 10 ko ƙafa 1, ya ce: la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Mulki ya tabbata ga Allah shi kaɗai, yabo ya tabbata ga Allah shi kaɗai, shi mai iko ne akan komai. Karanta wannan ƙafa 10 ko kuma ƙafa 1 in yana cikin kasala. In ko yana da cikakken lokaci, sai ya karanta ta sau 100 da safe, ya ce:
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Ya zo a hadisi, wanda ya karanta wannan ƙafa 100 kullum, ladansa daidai yake ga wanda ya siyo baiwa guda 10 ya ‘yanta, kuma za a rubuta masa kyakkyawan lada 100, za a yafe masa kusakurai 100, kuma wannan zai zama kariya a gare shi daga sheɗan a tsawon wannan yinin sai ya yammatu. Ko babu wanda ya zo da abin da yake fiye da wannan face wanda ya zo da irinsa ko kuma ya zo da ƙari. Ya karanta wannan sau 100, sannan kuma ya karanta wannan uku, ya ce:
سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته.
Ya karanta wannan sau uku, ya ce: Sarki ya tabbata ga Allah tare da yabo a gare shi, adadin yawan halittar Allah, adadin yardar Allah, adadin nauyin al'arshin Allah, da adadin dukkan kalmomin Allah. To ba wanda ya san adadin abin da ya faɗa kenan sai Allah. Wannan mutum zai yi shi bayan asuba ƙafa uku. Sannan ya karanta wannan addu'a ita ma bayan asuba, ya ce:
اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
Cewa Allah, ina roƙonka ilimi mai amfani halal, ina roƙonka ka bani dama ne aikin da zaka karɓa. Sannan ya yi istighfari ƙafa 100 da wannan sigar, ya ce:
أستغفر الله وأتوب إليه.
Ya ta maimaita wannan har sau 100, ya ce: astaghfirullah wa atubu ilaihi, ina neman gafaran Allah kuma ina tuba zuwa ga Allah. Ya ta maimaita haka har sau 100. Sannan kuma ya karanta wannan addu'a ƙafa uku da yamma. Ya zo a hadisi, wanda ya karanta wannan addu'a ƙafa uku da yamma, ba abin da zai cuce shi na daga abubuwa masu sammu a wannan daren. Ga yadda zai ce:
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Ya karanta wannan addu'a sau uku, ya ce: A'udhu tammati, ina neman kariya da kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala cikakku Daga dukkan sharrin abin da Allah ya halitta. Ya ta maimaita wannan sau uku. Ina neman tsari da kalmomin Allah ta'ala cikakku daga sharrin abin da Allah ya halitta. Ya maimaita wannan sau uku da yamma. In mutum yana yawan karanta wannan sau uku da yamma, Allah zai tsare shi daga dukkan wani abu mai guba. Sannan ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati kafa 10. Ya zo a hadisi, wanda ya yi wa Annabi salati kafa 10 da yamma, ya yi masa kafa 10 da safe, ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai shafe shi ranar alkiyama. Zai iya da wannan sigar ya ce:
اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Zai maimaita wannan har sau 10, ko kuma ya yi da ɗaya daga cikin sigogi da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Azkarun naumi, addu'o'in da mutum zai yi in ya zo kwanciya. Farko, ya jima'u kaffaihi, mutum ya haɗa tafukan hannunsa biyu kamar mai yin addu'a, summa yanfasu fihima, sannan ya yi tofi a cikin wannan hannayen, fa ya ƙara fihima, ya karanta waɗannan surori a tafin hannunsa, sai ya shafe jikinsa. Duk wanda yake yin haka, Allah ta'ala da ikonsa zai kare shi daga dukkan sharrin ɗan adam da sharrin aljan da sharrin matsafa da sharrin masu sihiri. In mutum yana karanta waɗannan surori da za a karanto, ya karanta kowace sau uku, ya tofa a hannunsa, ya shafe jikinsa a lokacin da zai kwanta bacci. Ga yadda zai karanta su, sai ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس.
Idan ya karanta waɗannan surori kowace ƙafa uku a kan tafin hannunsa, summa yamsahu bihima mastata'a min jasadihi, sannan ya shashafa duk inda hannunsa zai kai a jikinsa, yabda'u bihima ala ra'asihi, ya fara shafawa a kansa, wa wajhihi, da fuskarsa, wa ma aqbala min jasadihi, da kuma gaban jikinsa, sannan ya shafi bayansa. Zai aikata haka sau uku. Sannan ya karanta Ayatul Kursiyu kafin ya kwanta. Ya zo a hadisi, wanda ya karanta Ayatul Kursiyu lokacin da zai kwanta bacci, Allah ta'ala zai ci gaba da kare shi, zai ci gaba da bashi kariya, shedan ba zai kusance shi ba har ya wayi gari. Ga yadda zai karanta Ayatul Kursiyu, ya ce:
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wannan ita ce Ayatul Kursiyu da mutum zai karanta lokacin da zai shiga bacci, sai kuma ya ƙara da karanta Amanar Rasulu. Wanda ya karanta Amanar Rasulu lokacin da zai shiga bacci, ko ya karanta ta da daddare, ayoyi biyun nan na gare shi har ya wayi gari. Ga Amanar Rasulu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Amanar rasulu, manzo ya yi imani, bima unzila ilaihi, da abin da aka sauka zuwa gare shi, min rabbihi, daga wajen Allah mahaliccinsa. Wal mu'minuna, haka muminai su ma sun yi imani. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi, dukkan muminai su ma sun yi imani da abin da aka saukar, sun yi imani da Allah da mala'ikun Allah da littattafan Allah da manzannin Allah. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma raba tsakanin wani daga cikin manzannin Allah mu ce mun yadda da wani ba mu yadda da wani ba. Wa qalu sami'na wa ata'na, suka ce ya an yi biyayya. Gufranaka rabbana, gafararka muke nema ya Allah. Wa ilaikal masiru, makoma tana gare ka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya kallafa wa wata rai sai gwargwadon ikonta. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, abin da ta aikata na arziki yana gare ta, abin da ta tattala na mummuna yana kanta. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, Allah kada ka kama mu da abin da muka bisa mantuwa ko abin da muka aikata bisa kuskure. Rabbana wala tahmil alaina isran, Allah kada ka ɗora mana nauyi mai wahalarwa, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama yadda ka ɗorawa waɗanda suka gabace mu. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, Allah kaka ɗora mana abin da ba mu da iko a gare mu bisa aikata shi. Wafu anna, Allah kai mana afuwa. Waghfir lana, Allah kai mana gafara. Warhamna, Allah ka ji kanmu. Anta maulana, Allah kai ne majibincin mu. Fansurna, Allah ka taimake mu, alal qaumil kafirin, a bisa mutane waɗanda suke kafirai. Wanda yake karanta wannan, ita ce amanar rasulu, yake karanta ta dukkan dare, ta isan masa haɗi zuwa wayewar gari. Sannan ya karanta wannan addu'a lokacin da ya je inda zai kwanta, sai ya ce:
باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه، إن أمسكت نفسي فارحمها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين.
Ya karanta wannan addu'a ce: bismika rabbi, da sunanka Allah mahalicci na, wada'atu jambi, nake sanya kuɓin jikina in kwanta, wa bika arfa'uhu, kuma da ke ɗaga shi. Fa in amsakta nafsi, idan ka riƙe raina ban tashi ba nazarce zuwa ga mutuwa, farhamha, Allah ka ji rannawa. Wa in arsaltaha, idan Allah idan kuma ka tashe ni da safe ka saki rannawa, fahfazha, to ka kiyaye ta, bima tahfazu bihi ibadaka salihin, da abin da kake kiyaye bayinka na kware da shi. Sannan ya karanta wannan addu'a, ita ma an so ya karanta ta lokacin da zai kwanta, ya ce:
اللهم إنك خلقت نفسي وأنت توفاها، لك مماتها ومحياها، إن أحييتها فاحفظها، وإن أمتها فاغفر لها. اللهم إني أسألك العافية.
Ya karanta wannan addu'a in zai kwanta bacci, an so ya karanta ta ita ma, ya ce: Allahumma innaka khalaqta nafsi, ya Allah haƙiƙa kai ne ka halicci raina, faha, Allah kai ne mai ɗaukar ranta, laka mamatuha wa mahayaha, da mutuwarta da rayuwarta duk yana hannunka. In ahayaitaha, Allah in ka raya ta, fahfazha, Allah ka kiyaye ta, wa in amattaha, Allah in ka ɗauki raina, faghfir laha, Allah ka yi wa rannawa gafara.
Allahumma inni as'aluka al-afiyata, Allah ina neman lafiya da kiyayewa daga gare ka. Sannan an so ya karanta wannan addu'a ita ma, ya ce: